Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gina ɗakunan kwanan ɗalibai guda 600 a makarantar koyon aikin lauya ta ƙasa da ke Abuja. Majalisar Dokokin Najeriya ta ɗage komawa bakin aiki zuwa watan Oktoba mai kamawa. Kwamitin kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Ƙasa na CBN ya rage kuɗin ruwa zuwa kashi 27 a ƙasar nan. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ce tana da yaƙinin cewa 'yan Najeriya ba za su sake zaɓar Shugaba Bola Tinubu a karo na biyu ba a ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata, 1 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da ya gaggauta fara ginin ɗakunan kwanan ɗalibai biyu, inda kowannensu zai kasance ɗakuna 300 a makarantar koyon aikin lauya ta Najeriya da ke Abuja. Shugaban ya kuma bayar da umarnin gina hanyar da za ta haɗa da sakatariyar Bentes da ke yankin Jabi da Jami'ar Nile. Babban mataimaki na musamman ga ministan babban birnin tarayya Abuja kan harkokin sadarwa da kafafen sadarwa na zamani, Lere Olayinka, shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Talata, inda ya ce za a gudanar da ayyukan ne a cikin gaggawa. Ya bayyana cewa za a gina ɗakunan kwanan ɗalibai mata guda ɗaya da na maza kuma guda ɗaya, wanda kowannensu zai iya ɗaukar mutane 300 domin samar da wurin kwana ga ɗaliban makarantar. Olayinka ya ƙara da cewa hanyar, idan aka kammala ta, za ta rage cunkoson ababen hawa a kan hanyar zuwa babban ofishin hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da ke Abuja. Uwargidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Oluremi Tinubu, ta tara sama da naira biliyan 20 domin aikin ɗakin karatu na ƙasa da ke Abuja. A farkon wannan watan ne uwargidan shugaban ƙasar ta yi kira ga masu hannu da shuni da su mayar da kyautukanta na zagayowar ranar haihuwarta zuwa gudunmawar da za a yi domin gina, wato domin ganin an kammala aikin ɗakin karatu na ƙasa. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai uwargidan shugaban ƙasar ta cika shekaru 65 a duniya, inda a wani saƙon bidiyo da ta wallafa ta bayyana cewa za ta sadaukar da ranar ga Allah da kuma wani abu da ya bayyana, wato da ta bayyana a kusa da zuciyarta, maimakon gudanar da wani gagarumin biki. A cewar ta, ma'aikatar ilimi ta tarayya ce ke kula da ɗakin karatu a ƙarƙashin ta, tare da cewa ta kammala ginin ɗakin karatun na ƙasa zai zama wata babbar kyauta a gare ta. Da take yi wa manema labarai ƙarin haske a fadar shugaban ƙasa, Remi ta ce ita ma mamba ce a kwamitin majalisar dattawa kan harkokin ilimi a lokacin da take majalisar, inda ta ce ma'aikatar ilimi ba za ta iya gina ɗakunan karatu na ƙasa ba. Ta ƙara da cewa bata ji daɗin yadda har yanzu ba a kammala aikin ɗakin karatun ba, tunda aka fara tun a zamanin tsohuwar gwamnatin Shehu Shagari. Ta ce ya zuwa yanzu 'yan Najeriya sun bayar da gudunmawar sama da naira biliyan 20, sannan sauran na ci gaba da shigowa. Kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi na babban birnin, wato na babban bankin ƙasa na CBN, ya rage yawan kuɗin ruwa na ƙasar zuwa kashi 27.00 cikin ɗari, wanda shi ne karon farko a shekarar 2025 bayan dakatarwa sau uku a jere. Gwamnan babban bankin na CBN Olayemi Cardoso ne ya bayyana hakan a wata ganawa da manema labarai a yau Talata a Abuja.
Bayan kammala taron NPC karo na 302 da aka gudanar a ranakun 22 da 23 ga watan Satumba, inda dukkan mambobin kwamitin 12 suka halarci taron. Adosa ya ce kwamitin ya yanke shawarar rage yawan manufofin kuɗi da kashi 50, haɓaka buƙatun kuɗi na bankunan kasuwanci zuwa kashi 45 cikin ɗari, yayin da suke riƙe da bankunan 'yan kasuwa a kashi 16 cikin ɗari, da gabatar da TSA na kashi 75 cikin ɗari da na CRR a kan sassa da ba na kasuwanci ba. Har ila yau ya ce raguwar adadin ya dogara ne a kan ci gaba da raguwar hauhawar farashin kayayyaki da aka samu a cikin wata 5 da suka gabata, hasashen raguwar hauhawar farashin kayayyaki a 2025 da kuma buƙatar tallafawa ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Kwamitin ya lura cewa hauhawar farashin kayayyaki ya kai kashi 20.12 cikin ɗari a watan Agusta daga kashi 21.88 a watan Yuli, yayin da hauhawar farashin abinci ya ragu zuwa kashi 21.87 bisa ɗari daga kashi 22.74 a cikin ɗari. Hakanan kuma hauhawar farashin kayayyakin ya ragu zuwa kashi 20.33 daga kashi 21.33 a cikin ɗari a wannan lokaci, inda a wata-wata kuma hauhawar farashin kayayyakin ya ragu sosai zuwa kashi 0.74 a cikin watan Agusta idan aka kwatanta da kashi 1.99 a watan Yuli. Kwamitin ya bayyana wato ya yaba da ƙoƙarin gwamnatin tarayya na inganta tsaro a yankunan da ake haƙo mai, inda ya jaddada cewa ci gaba da bunƙasar noma kuma zai taimaka wajen samun karɓuwa daga waje da kuma daidaiton kuɗaɗen waje. Sannan an sake shirya taron na NPC na gaba a ranakun 24 da 25 ga watan Nuwamban shekarar nan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ɗage ci gaba da zamanta na tsawon makonni 2. Tun da fari dai majalisar ta shirya komawa bakin aiki ne a yau Talata 23 ga watan Satumba, inda ta ɗage komawar zuwa ranar 7 ga watan na Satumba mai kama wato Oktoba mai kamawa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da aka aike wa ɗaukacin 'yan majalisar wadda magatakardanta Kamoru Ogunlana ya aike musu. A cikin wasiƙar, Ogunlana ya buƙaci dukkan sanatoci da 'yan majalisun wakilai da su kula da sabuwar ranar tare da tsare jadawalin wato tare da tsara jadawalin su yadda ya kamata. Ogunlana ya ce shugabannin majalisun biyu ne suka ba shi umarnin sanar da 'yan majalisar ƙarin hutun da ɗage zaman majalisar da wato tun da farko da aka shirya gudanarwa a yau Talata, tare da mayar da shi 7 ga watan na Oktoban 2025. Sai dai sanarwar ta ce kwamitocin majalisar za su ci gaba da gudanar da ayyukansu. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya yi wa majalisar zartarwar jihar garambawul tare da ƙara wasu kwamishinoni biyu da kuma mai baiwa gwamnan shawara na musamman. Kwamishinonin sun haɗa da Simon Obiukwu, wanda a yanzu ya karɓi muƙamin kwamishinan kasuwanci, sai Chimila Ozuje, a matsayin kwamishinan gidaje da Christian a matsayin mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin noma. Da yake jawabi yayin rantsar da su a gidan gwamnatin jihar a yau Talata, Otti, wanda ya bayyana gyare-gyaren a majalisar, ya ce tsohon kwamishinan ciniki da kasuwanci Kingsley Nkota ya wato yanzu ya koma kwamishinan ƙwadago da samar da wato ayyukan yi. Gwamnan ya kuma bayyana cewa an raba ma'aikatar filaye da gidaje gida biyu domin inganta ayyukanta, inda ya ce Chaka Chukwumeji ne kwamishinan na filaye. Otti ya bayyana naɗin a matsayin wani ɓangare na dabarun gwamnatinsa na samar da sabbin dabaru lokaci-lokaci don ingantawa da faɗaɗa ayyukan gwamnatinsa. Kazalika ya yi amfani da damar wajen bayyana wasu nasarori da gwamnatinsa ta samu a cikin watanni 28 da suka gabata, wanda suka haɗa da inganta ababen more rayuwa, hanyoyi, tsaro, ilimi da kuma kiwon lafiya. Sannan ya taya waɗanda aka naɗa murna tare da jaddada manufofin gwamnatinsa na rashin cin hanci da rashawa da kuma gargaɗin cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen hukunta wanda aka kama da laifi. Otti ya kuma jaddada buƙatar sabbin jami'an da su gaggauta aiwatar da ayyukansu, yana mai cewa naɗin ya fara aiki ne nan take. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta mayar da martani ga fadar shugaban ƙasa kan kalamanta na baya-bayan nan na cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ba shi da wani shiri na tsawaita wa'adin mulkinsa fiye da shekarar 2031, inda ta bayyana kalaman a matsayin rashin bin dimokuraɗiyya. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi ya fitar, jam'iyyar ta tabbatar da cewa wa'adin shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ƙare ne a shekarar 2027, kuma jam'iyyar tana da yaƙinin cewa 'yan Najeriya ba za su yi fatan ƙara wa'adinsa ko da kwana guda wato na kwana guda ba. Jam'iyyar ta ce duba da yawaitar 'yan ta'adda da kashe-kashe da ake fama da su a ƙasar nan da yunwa da wato da wahalhalu da ake fama da su a ƙasar, tana mai cewa ya kamata shugaba Bola Tinubu ya yi shirin barin ƙasar nan a 2027. Fadar shugaban ƙasar dai ta mayar da martani ne dangane da kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da ya yi a baya-bayan nan cewa shugaba Bola Tinubu na shirin zama shugaban ƙasa na dindindin. ADC ta ƙara da cewa a halin yanzu ƙasar nan 'yan ta'adda da 'yan fashi da masu aikata laifuka a halin yanzu na cin karensu babu babbaka ta wato ba tare da wani hukunci ba. Sannan ta ce ana garkuwa da mutane da rana tsaka, al'ummar karkara na cikin fargaba yayin da rashin tsaro ke ƙara tsananta, kuma gwamnati ba ta da niyya ko ƙarfin dakatar da hakan. Haka zalika tattalin arziki kuwa yana ci wato yana cikin ruɗani, naira ta durƙushe yayin da hauhawar farashin kayayyaki ya kau da kuma farashin kayan abinci ya ninku sau uku a sassan ƙasar nan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad, a madadin Musa Abubakar nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.